Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazib. Fatima sosai hankalinsu ya tashi, har bedroom ɗin Fina sai da suka je neman ta amma ba su same ta ba. Tare da Fina suka ci gaba da neman ta, sai daga baya ne Aira ta ce musu kiranta aka yi a waya ta fita, sannan ne fa Fatima ta ce ko dai tana ɗakin ta. Da sauri suka nufi ɗakin Fatima, suna zuwa suka same ta kwance sai sharar bacci take hankali kwance. Ba su tashe ta ba, Aima ta ce nan za ta kwana. Fatima kuma ta koma ɗakin su ta kwana ita da Aira. Hakan ce ta faru, Fatima ta koma can suka kwana ita da Aira. Zaune yake kusa da ita cikin shigar shi ta alfarma, fuskar shi ɗauke da murmushi. Zuba mishi ido ta yi tana kallon shi kamar yau ne ta fara ganin shi. Hannun shi na dama ya sa ya shafa gefen fuskar ta, cikin murya mai taushi ya ce, "Kina mamaki ne?" Daga mishi kai ta yi alamar ya girgiza mata kai yana faɗin, "Karki mamaki, ni ɗin dai ne, ina fatan kina lafiya ke da yarana." Fashe mishi ta yi da kuka kamar ƙaramar yarinya, jawo ta yayi jikin shi yana bubbuga bayanta alamar lallashi. Cikin murya mai kama da raɗa-raɗa ya fara magana, "Me ke faruwa da ku ne? Daga magana kin fashe da kuka, ko zuwan nawa ne baki farin ciki da shi ba?" Cikin murya kuka ta ce, "Na yi farin ciki sosai da zuwanka, kawai dai ina kewarka ne, ka tafi ka bar ni da nauyi a wanda na kasa sauke shi, komai ya yamutse min, ban san yadda zan yi ba." Da wata kalan murya ya kira sunanta, "Aisha, ki kwantar da hankalin, Allah yana tare da ke kuma shi zai taya ki sauke nauyin da ke kanki. Ina so ki sa haƙuri da juriya, ki dage zaki cimma nasara. Ka dawo gare mu, muna matuƙar buƙatar ka a tare da mu." "Ba zan iya dawowa gare ku ba saboda me?" Ta faɗa tana kallon fuskar shi. Murmushi kan fuskar shi ta ga ya fara ɗaukewa, janye ta yayi daga jikin shi, tashi yayi daga bakin bed ɗin ya tsaya a tsakiyar ɗakin. Gani ta yi jikin shi na bin iska kamar iska, da sauri ta nufe shi da niyyar ta faɗa jikin shi, amma ina, kafin ta ƙarasa tuni ya ɓace mata. A nan inda ya tsaya ta durƙushe ta saki wani kuka mai tsimarai. Cikin bacci ta rinka jin shashshekar kukar mutum a kusa da ita. A hankali ta buɗe idonta, ba ta ganin komai saboda duhun da ɗakin yake da shi. Hannunta ta sa ta lullubo bedside lamp ta kunna. Mamaki ne ya kama ta, wani irin mafarki ne take yi da har ya sa ta kuka? Dan bubbuga damtsan hannunta ta shiga yi tana kiran sunanta, "Yaya, yaya, yaya." Firge ta farka tana ambaton sunan Allah, jikinta sai rawa yake, tana shashshekar kuka, zufa ta ko ina na keto mata. "Yaya, lafiya kina bacci kina kuka?" Juyowa ta yi ta kalli Anti Juwairiya, zuba mata ido ta yi ba tare da ta ce mata ƙala ba. Sake tambayar ta yi, "Yaya, baki da lafiya ne?" Sai a lokacin ta buɗe baki ta ce, "Baki ga yaya ba?" Ta jefa ma Anti Juwairiya tambaya. Girgiza mata kai Anti Juwairiya ta yi tana faɗin, "Waye kuma yaya? Ni ban gan shi ba. Mahaifin su Fatima fa yanzu ya bar nan." Dafa kafaɗar ta Anti Juwairiya ta tana faɗin, "Mafarki ne kawai, ba gaskiya ba. A ido na fa na gan shi, kuma da kanshi ya tabbatar min da cewa shi ne. Ya zaki ce mafarki ne? Yayi mafarki ne kawai kika yi, kuma mafarki ba gaskiya ba ne. Da ido na na gan shi, kuma har magana yayi min, ya ce min kar na yi mamaki, shi ne. Yayi wanda ya mutu fa baya dawowa, dan Allah ki kwantar da hankalinki." Duk yadda Anti Juwairiya ta so ta fahimtar da Ammi, abin ya ci tura. Ta burkice mata, sai faɗi take, "Da ido na fa na gan shi yana min magana. Dan Allah yaya, ki kwantar da hankalinki, mafarki ne kawai kuma ba gaskiya ba ne. Kin kwanta da shi ne a ranki shi yasa, amma ba shi ba ne." Haka Anti Juwairiya ta yi ta lallashin Ammi, sai da ƙyar ta samu ta kwantar da hankalinta. Tashi ta yi ta shiga toilet ta ɗauro alwala, nafila ta shiga jerawa har sai da bacci ya ci ƙarfinta tukun ta kwanta kan kafet ɗin da ta yi sallah. A nan bacci ya yi awon gaba da ita. Washe gari Aira tun da safe kafin Shazim ya wuce hospital sai da ya karasa mata sauran allurarta. Ba ƙaramin wahala ya sha da ita ba wurin yin allura, har sai da ta kai ga yi mata tsawa tukun. Ammi mafarkin da ta yi da shi ta tashi duk ta bi ta damu kanta, musamman a mafarkin da Papa ya ce mata kar ta yi mamaki, shi ɗin ne da kanshi, da kuma nauyin da ta ce mishi ta kasa saukewa. Ita kanta da ta yi maganar bata san wane nauyi ne ta kasa saukewa ba, sai ta tuna lokacin da ta ce ya dawo gare su, ya ce ba zai iya dawowa ba tukun. Take kwantar da hankalinta akan mafarki ne, amma da ta tuna maganganunsu kuma sai take sake tashin hankalin nata. Haka ta wuni ranar duk a takure, tun su Nurais ba su lura da canjawar Ammi ba har sai da suka lura suka fara damunta da tambayar me ke damunta, amma sai ta ce musu ba komai. Anti Juwairiya ta yi ta kwantar mata da hankali har ta ɗan saki jikinta, amma da ta tuna abin sai ta ji duk ta damu. Yan kwanakin nan duk a haka ta yi su cikin damuwa, abin ya ki barin ranta. Aira jiki ya yi sauƙi alhamdulillah, har ta ci gaba da zuwa school, sun kusa fara exam. Fina ba ƙaramar wahala take sha a wurin Anti Juwairiya ba, ta sa mata ido ta hana ta saka duk wani motsinta akan idon Anti Juwairiya. Ba komai ya Yasa Anti Juwairiya ƙara sa mata ido ba sai wani abu da ta gano dangane da Finar akan shirin su ita da Anti Uwani. Yanzu ko kicin ta hana ta shiga, ba ta da wani sukuni a gidan. Ammi kullum cikin nuna ma Anti Juwairiya take ba ta jin daɗin abin da take ma Fina. Amma Anti Juwairiya ta ce ita fa in dai tana gidan ba za ta taɓa bari Fina ta ji daɗi ba, har sai ta gaji ta ji ba ta iyawa ta haɗa kayanta ta koma Abuja. Abin na matuƙar damun Fina har ta fara yanke shawarar koma Abuja kawai. To kuma ta ɗauki mataki akan Anti Juwairiya, amma Anti Uwani da Inna suka hana ta ɗaukar mataki gudun matsala, sannan suka ba ta haƙuri akan kar ta dawo Abuja, ta ci gaba da zama har shirin su ya kammala. Ganin haka ne yasa ta lalubo lambar tsohon saurayinta wanda Mansur ya hana ta mu'amala da shi. Ranar da ta kira shi kin ɗauka yi, saboda har lokacin yana jin haushin yaudarar shi da ta yi saboda ita, amma ta zo ta daina ɗaukar wayar ko net idan ya yi mata magana ba ta kula shi. Idan ya tambayi ƙawayenta ita sai su ce mishi ai an yi mata miji ne shi yasa ta daina kula shi. Da farko zai ɗauki aniyar sai ya sa ta yi da ta sanin yaudarar shi, daga baya kuma ya haƙura ya fita batunta. Ya yi wata sabuwar budurwar, amma yanzu gashi ta nemo shi da kanta. Tun yana ja mata aji idan ta kira baya ɗauka, har dai ya dawo yana picking idan ta kira shi. Sun koma kamar yadda suke a da ita da shi, har so yayi ya zo Lagos don su haɗu, amma ta ce mishi a'a, ko da ya zo ba za su samu ganin juna ba saboda yanayin gidan da take. Ba komai ne yasa ta faɗi mishi haka ba face sanin halin shi. Muddin ya zo zai ce ne sai sun je hotel sun kwana a can, kuma ba lalle ne yayi kwana ɗaya ba idan ya zo. Haƙura yayi, amma ya ce mata nan gaba idan ya so ganin ta dole ne ta bar shi ya zo, kuma idan ya zo sai ya yi sati ɗaya ta amince mishi. Duk a tunaninta wasa yake. Sa'ada har lokacin Daddy bai sauka daga fushin da yake da ita ba. Abin yana damunta, musamman idan ta tuna lokacin da ta buƙaci zaman Lagos don ta yi karatu. Lokacin da suka zo duba jikin Fatima shi da kanshi ya amince mata, amma yanzu kuma ya ɗauki fushi da ita, ko kiran shi ta yi baya ɗagawa, har ta yanke hukunci za ta tattara kayanta ta koma Abuja. Momi ta hana ta bayan ta kwantar mata da hankali, ta ce ta bari sai sun yi hutu tukun ta zo. Ta bar shi akan da sun yi hutu za ta je Abuja don ta ba Daddy haƙuri akan fushin da yake da ita. Wannan kenan. A can Abuja Lukman ta ɓangaren shi babu abin da ya canja, sharholiyar shi kawai yake da 'yan matan shi ba tare da kowa ya sani ba. Mansur ne dai kawai yake lura da take-taken shi har yake sa mishi ido. Idan ya fito sai tsakar dare yake dawowa, ta ƙaramin gate yake shigowa, ya haɗa baki da securities ɗin da ke gadin gate ɗin suke buɗe mishi ƙofa duk lokacin da ya dawo. Ganin har yau babu wanda ya taɓa kama shi ne yasa duk ranar da abin ya raya mishi sai asuba yake dawowa gida, ko kuma ya shigo da budurwar shi a sace har part ɗin shi, musamman ma sakatariyar shi. Tun tana tsoro saboda Mansur har ta cire tsoro, suke cin duniyarsu da tsinke ba tare da sanin kowa ba. Yayin da a gefe ɗaya su Daddy ke ta shirye-shiryen bikin su Lukman nan da wata 2, har sun fitar da rana da su Anti Uwani za su zo don zuwa Dubai yo kayan lefen. Duk wannan budiri da suke da tsai da rana Ammi bata sani ba, ko malam ba su kira sun sanar da shi ba, harkar gaban su kawai suke. Abi satin su 3 da dawowa daga Kaduna, Safwan ya zo domin kama Uncle Sadiq magungunan shi da dakta ya ba da. Sosai Uncle Sadiq ya yi murna da zuwan Safwan saboda ba ƙaramin sabawa ya da shi ba. Kwanan Safwan 3 da zuwa ya damu Abdallah akan dan Allah su zo Lagos, yana son ganin Aira. Da farko kin amincewa Abdallah yi saboda tarin ayyukan da ke gabansa, amma daga baya da ya tuna shi ma yana da buƙatar ganin Fatima ne ya sa shi amincewa da kanshi ya samu Abi da magana yana son zuwa Lagos don duba su. Su Aira Abi bai yi mishi musu ba, ya ce masa sai sun dawo yana gaishe da su Aira. Shi ma ranar Friday yake son komawa Kaduna saboda mahaifin Alhaji Musa ya dawo. Allah ya kai mu, Abdallah ya ce, ya fice zuwa part ɗin mom ya sanar da ita maganar tafiyar su Lagos shi da Safwan, a dawo lafiya. Ita ma ta yi musu. Part ɗin shi ya koma ya sanar da Safwan saboda tsabar zumuɗin Safwan cewa ya shirya kawai tafi gobe. Murmushi kawai Abdallah yi ba tare da ya ce mishi ƙala ba. A cikin daren suka yi duk wani shiri da ya kamata yi, washe gari sai tafiya kawai. Washe gari kuwa Majid zaune yake kan leather chair a office ɗin shi, scrub suit ne a jikin shi white color, yayin da fuskar shi ke manne da farin gilas, yana duba wasu files. It office ɗin yake baka jin ƙarar komai sai na AC da ke aiki da files ɗin da yake dubawa. Wayarsa ce ta fara ringing, dan ture files ɗin gaban shi yayi yana jawo wayar, duba sunan mai kiran nashi yayi, Salim shine sunan mai kiran shi. Picking yayi yana kara wayar a kunne yana faɗin, "Salim, lafiya kake kira na?" On the other hand wanda aka kira da Salim ya ce, "Lafiya lau, dama wasu mutane ne suka zo gida, wai sun zo wurin mama. Gaskiya hankali na bai kwanta da su ba, shine na kira ka dan na sanar da kai." "Wasu mutane kuma? Ya kamannin su Yake? Majid ya tambaya. Manyan mutane ne kamar 'yan siyasa tare da bodyguard ɗinsu. Oke, kar ka matsa ko ina, ka tsaya ka ji me ya kawo su, gani nan zuwa yanzu. To shikenan yaya, sai ka zo. Rejecting kiran Majid yayi yana tashi ya bar ofis ɗin, babu abin da ya ɗauka bayan wayar shi. Ofis ɗin Shazim ya nufa, zaune ya same shi, shi ma wurin zama ya samu ya zauna. Kallon shi Shazim ya yana faɗin, ya dai Majid? Dan nisa Majid ɗin yayi yana faɗin, Salim ne ya kira ni yanzu yake sanar da ni wasu mutane sun je gida wurin mama, shine nake son zuwa gidan na ga ko su waye. Ka san su ne? A'a, shi yasa nake son zuwa na ga ko su waye, amma fa ina zargin waɗannan mutanen ne. Dan shiru Shazim yayi kamar mai nazari, can ya ɗan nisa ya ce, anya dai bana tunanin za su yi wannan tunanin na zuwa gida, idan ma su ne to me ya kawo su kenan? Ya faɗa yana kallon Majid. Ni ma ban sani ba, amma gaskiya ina tunanin su ne. Ka san yadda za a yi? Shazim ya faɗa yana kallon Majid ɗin. A'a, sai ka faɗa, ko ka sa Salim ɗin ya yi rikodin maganar da suke da mama kafin mu ƙarasa gidan, dan zan so ganin su ido da ido. Shikenan, bari na kira shi, Majid ɗin ya faɗa yana ciro wayar shi yayi dialing number Salim, bugu biyu yayi picking. Ina so ka yi min rikodin maganar su, ga mu nan zuwa ni da Shazim. Muna gama waya da kai na koma falo na taram sun fice, ban gane har sun tafi ba, sun daɗe da zuwa ne, sai da na tambayi mama, ni ma shigowa na yi na same su. Oke, ina mama take? Gata, Salim ya faɗa. Muryar mama ya ji tana faɗin, ba wani abun tada hankali ba ne Majid, kar ka damu. Shikenan mama, gani nan zuwa gidan, ya faɗa yana rejecting kiran, dan ya san tun da ya ji ta fara faɗin haka tana iya cewa ya bari ba sai ya zo ba. Wai har sun tafi? Majid ya faɗa yana kallon Shazim. Da wuri haka? Shazim ya faɗa. Eh, amma duk da haka tashi mu je gidan mu ji su waye, Majid ɗin ya faɗa yana miƙewa tsaye. Tashi Shazim yayi ya bi bayan shi, jerawa suka yi suna tattaunawa har suka isa parking lot. Motar Majid suka shiga, yana driving, Shazim na gefen shi. Da ba na ji ka ce zaka aika musu da sako ba? Majid ya faɗa. Eh, haka na ce, kuma ba wai na fasa ba ne, zan aika musu da shi, akwai abin da nake jira. Shikenan, wallahi har na kosa na ga mun rabu da mutanen nan saboda ina tsoron abin da za su iya aikata mana. Wai me yasa ka cika shegen tsoro ne Majid, sai ka ce ba namiji ba? Murmushin gefen baki Majid ya saki yana faɗin, tsoro gaskiya ne, ba wani namiji da jarumta aka san shi, ba wai jin tsoro ba. Zuciyata da taka ba ɗaya bace, idan kai baka da tsoro ni ina da shi. Ai kuwa ya kamata ka zama namiji, Shazim ya faɗa. Daidai lokacin da Majid ke shan wata kwana ya shiga cikin wani street, gidaje ne masu kyau a cikin street ɗin, kusan gidajen wurin iri ɗaya ne, fentin ne kawai ya bambanta su. A bakin wani madaidaicin gida Majid ya yi hon. Mai gadi ne ya buɗe mishi, ciki ya nufa a compound ɗin gidan ya yi fakin. Bayan ya gama daidaita fakin ɗin, a tare suka fito shi da Shazim suka nufi ƙofar shiga gidan. Wata ƙofa ce wacce nake kyautata zaton falo ne suka nufa. Bakin su ɗauke da sallama suka shiga. Dan madaidaicin falo ne mai kyan gaske. Da sauri wani matashin saurayi ya nufo su. Ina wuni ya Shazim? Saurayin ya faɗa daidai lokacin da ya ƙaraso inda suke. Lafiya lau Salim, ya gida? Shazim ya faɗa yana neman wurin zama kan sofa ya zauna. Lafiya lau Salim ya faɗa. Ina mama take? Majid ya faɗa daidai lokacin da mama ke fitowa daga cikin wani ɗaki, jikinta sanye da hijab har ƙasa. Cikin falon ta ƙaraso tana faɗin, yanzu nan sai da kwaso kafa kuka zo. Ina wuni mama? Shazim ya gaishe da ita. Lafiya lau Shazim, ya aiki, sai da kuka zo ko? Mama, ai lamarin yanzu ne sai a hankali, baka san waye zai cutar da kai ba, shi yasa kika ga mun zo da wuri. Mama, wai su waye ne suka zo? Hankali na duk a tashe yake, Majid ya faɗa. Murmushi da kai ci mama tai tana faɗin, saƙon ku ne suka kawo. Da sauri Shazim da Majid suka kalle juna, sannan suka maida duban su kan mama suna faɗin, wani irin saƙo? Mu ba wanda muka yi da shi zai kawo mana saƙo. To gashi nan dai an kawo, mama ta faɗa tana nuna musu wata ƙatuwar jaka da ke gefen kujerar da take zaune. Tasowa su Majid yayi ya nufo jakar, jawo ta yayi zuwa tsakiyar falon kan kafet, zuke zip ɗin jakar yayi. Gaban shi ne yayi mugun faɗuwa ganin abin da ke cikin jakar. Da sauri ya nuna ma Shazim kallon bandir bandir ɗin dollars ɗin da ke cikin jakar, akalla kuɗin za su kai kimanin miliyan 30. Kallon Majid Shazim yayi yana sakin murmushin gefen baki. Majid hankalin shi duk ya tashi. Ina fatan kun gane saƙon, mama ta faɗa. Kallanta suka yi ba tare da sun ce komai ba. Kun yi shiru ba ku ce komai ba, ko har yanzu ba ku gane saƙon ba? Na yi muku bayani. Mama, mu ba mu san wannan mutanen ba, kuma ba mu yi da su za su kawo mana sako ba, Majid ya faɗa yana kallon Shazim da ya ɗauke kai yana kallon wani wuri daban, da alama nazarin wani abu yake. To gashi nan dai sun ce naku ne, sun yi da za ku saida musu kaya ne, shine suka kawo kuɗin tun kafin ku tura musu da kayan, mama ta faɗa tana faɗan haka ne don su buɗe baki su faɗa mata ainihin abin da ya haɗa su da mutanen. Mu da ba sana'a muke ba mama, yaushe za mu yi cinikin kaya da wani? Majid ya faɗa. Har yanzu Shazim bai ce ƙala ba, yana dai sauraron su. Shazim, ka yi shiru, ko ka san su? Mama ta jefa mishi tambaya. Maido da duban shi yayi ga mama, magana ya so mai. Mama, na san sun sanar da ke dalilin su na zuwa. Ba komai ba ne yasa muke riƙe kayan ba face barin irin su suna irin wannan kasuwancin cikin al'umma ba ƙaramin fitina bace. Suna cutar da 'ya'yan da ba su ji ba ba su gani ba. Bayan sun killace nasu 'ya'yan don su zama masu tsafta, ba su damu da halin da dan wani ke shiga ba. Dan nisawa mama ta yi. Tabbas Shazim sun yi min bayanin abin da ke faruwa, sai.
Sai dai takamaimai ba su sanar da ni wani irin kaya ne suke son ku basu ba. Wannan kuɗin sun kawo su ne don su sa na tursasa ku akan ku sakar musu kayan su. Tunda mama ta fara magana suka zuba mata ido suna sauraron ta. A gaskiya ban ji daɗin da kuka jefa kanku cikin matsala ba, dan daga ganin su ba su da imani ko alama. Na so kun sanar da hukuma, ba wai ku ce da kanku za ku ɗauki mataki ba. Majid ne ya ce, ni ma mama da farko haka na ce mishi, amma ya ƙi yarda saboda rashin amana na jami'an yanzu. Haka ne, yanzu ba kowane jami'i yake aiki tsakanin shi da Allah ba, cin hanci yayi yawa, amma duk da haka zan so ku samu mai gaskiya da riƙon amana ku danƙa mai komai a hannun shi. Ba na son ku jefa kanku cikin matsalar da za ku kasa fidda kanku a cikinta, dan mutanen nan ba su da imani, har barazanar kisa suka yi min. Insha Allah mama, babu abin da zai faru, duk barazanar su ba su isa su yi abin da Allah bai nufa ba. Kar ki damu, za mu sanar da hukuma. Akwai wani dalili da yasa na ki sanar da su, amma insha Allah za mu sanar da su, Shazim ya faɗa. Shikenan Shazim, ni dama barazanar su bata tada min da hankali ba. Na san babu wani abu da mutum ya isa ya yi ma bawa face sai Allah ya nufa. Insha Allah zan taya ku da addu'a, komai zai zo cikin sauƙi, amma dai ku daure ku sa hukuma a lamarin insha Allah mama, Majid ya faɗa. Mama ta ce, Allah ya shige mana gaba, yanzu ya za ku yi da wannan kuɗin? Mama ta faɗa tana nuna jakar kuɗin. Shazim ne ya ce da kansu za su dawo su amshi kayan su. Shikenan, amma Ammi da Malam sun san abin da ke faruwa? Ba su sani ba, Shazim ya bata amsa. Ai kuwa ya kamata ku sanar da su, ba wai sai wani abin ya faru ba su ji. Shikenan mama, za mu sanar da su insha Allah. Ya kamata dai, mama ta faɗa. Canja hirar suka yi zuwa wata. Sun jima a gidan dan sun manta da aikin da suka baro. Sai da aka fara kiran sallah azahar tukun suka fita zuwa masallaci, daga can suka koma Abnur. Can ma ba wai sun jima bane, 5 na yi suka tashi. A bakin gate yayi hon, tashi mai gadi yayi ya shiga ciki ya buɗe mishi. Ciki ya shiga, parking yayi a parking lot. Ya ɗan jima a cikin motar kafin ya fito. Bayan ya ɗauki tarkacen shi ya nufi main entrance na gidan. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga ciki. Ammi ya samu a main falo suna fira. Amsa mishi sallamar suka yi. Antina ce mishi, oyoyo yaran kirki, sannu da dawowa. Murmushin yaƙe ya sakar mata yana faɗin, antina ya gida? Lafiya lau alhamdulillah, ta faɗa tana amsar briefcase ɗin hannun shi. Gaishe da Ammi yayi cikin kulawa, ta amsa mishi tana tambayar shi aiki da alhamdulillah ya amsa mata. Sa'ira da ke nan zaune gaishe da shi suka yi, hannu kawai ya ɗaga musu yana nufar saman shi. Fatima, ku je ke da Aira ku kai mishi lunch, Anti Juwairiya ta faɗa yayin da take bin bayan Shazim. Da to suka amsa mata, suna tashi suka nufi kicin. Fina da ke laɓe ta korido falon Ammi tana ganin yayi sama ta nufi kicin da sauri. Tire da aka shirya mishi abinci ta ɗauka za ta kai mishi. Tana fitowa daga kicin ta ci karo da Fatima da Aira, tsaye suka yi suna kallon ta. Ganin sun zuba mata ido ne yasa ta daure fuska ta mau babu alamun wasa ta ce, ku kuma lafiya kuka yi min tsaye a hanya? Fatima ce ta ce, anti ce ta ce mu zo mu kai ma ya Shazim dinner ɗin shi, sai gashi kuma mun gan shi a hannunki, kai mishi zan yi, Fina ta faɗa tana rabawa ta gefen su ta wuce. Shiru ta samu falon shi, alamar yana bedroom. Gadan-gadan ta nufi bedroom ɗin shi, ganin baya ciki ne yasa ta yi saurin ajiye mishi ta fice. Burinta kawai ya ci abincin, shi yasa ta yi saurin ficewa don ta san muddin ya ganta ba zai ci ba. Aira mu je kawai tunda ta kai mishi, Fatima ta faɗa. Ni dama akwai abin da ya kawo ni kicin, zan dama kunun gyaɗa ne, Aira ta faɗa tana cikin kicin ɗin. Bin bayan ta Fatima ta tana faɗin, bari na kama miki, kin ga daga yau sai na koya. Ai kuwa ya kamata ki zo ki koya dan ya Abdallah yana sha musamman da safe, Aira ta faɗa. Ni kuwa na rasa daɗin me suke ji a kunun nan. Jifa yadda ya Nur da ya Shazim suke mutuwar san shi, yanzu ma na san da zai san da shi da ba zai yi dinner ba, shi kawai zai sha, Fatima ta faɗa. Yana da daɗi idan kika saba sha, ke da kanki zaki riƙa dama shi. Ai dole na koyi shan shi tunda ya Abdullah yana so, ya kamata da, Aira ta faɗa. Aikin dama kunun suka shiga yi suna hira. Anti Juwairiya ce ta shigo kicin ɗin. ‘Yan matan nan, me kuke girka mana? Naji ko ina sai kamshi yake, ta faɗa cikin zolaya. Da sauri Fatima ta ce, kunun gyaɗa Aira ke koya min. Ah, masha Allah, ya kamata ki koya dan ba zan so kai ki gidan miji baki iya wani abun ba. Hannu Fatima ta sa ta rufe fuskarta tana faɗin, kai anti, duka nawa nake da kuwa? Anti ta yi mata, kin ci gidanku ai na san komai, mara kunya, ni zaki ɓoye mawa wai nawa kike? A'a, yanzu aka haife ki. Murmushi Fatima ta yi. Hanyar fita anti Juwairiya ta kama tana faɗin, amma fa ku dama da yawa, kun ga akwai masu sha. Da to suka amsa mata. Shaf shaf suka kammala dama kunun, suka zo suka zuba cikin flask kan dining suka kai shi, sannan suka nufi ɗaki saboda kiran sallar magariba da aka fara. Sai da suka haɗa har da isha tukun suka fito falo. Su duka a nan suka samu su Nurais zaune kan sofa, shi dai yana kallo. Su ma sofa suka samu suka zauna. Aira kam dining ta nufa. Ni dai zan fara shan kunun nan dan kar ya huce, ta faɗa tana jan kujera ta zauna. Biyo bayan ta su Aima Suka yi. Fatima na faɗin, "Ni ma zuba min na ji yadda yake." A kwaf suka zuba suna sha. Aira da kanta ta zuba ma Nures ta kai mishi har kan sofar da yake zauna. Da fara'a akan fuskar shi yace, "Thanks." Musu murshi kawai ta yi mishi ta koma dining. Fatima sai sambatu take tana faɗin, "Wai dama da gaske yana da daɗi?" Su kuwa sai dariya suke mata. Safa ma ba ƙaramin daɗi yayi mata ba, sai sambatu su suke su kaɗai abin su. Nures dai kamar baya falon, yayi shiru, shan abinsa kawai yake. Sai da suka gama Fatima ta ce bari ta kai ma iya Shazim shi ma. Cikin ɗan ƙaramin stainless flask ta zuba mishi tare da haɗa mishi da kwaf ta kai mishi. Tana shiga falon shi yana fitowa, jikin shi sanye da jallabiya. Sallamar da ta yi amsa mata. "Dama yaya kunun gyaɗa ne na kawo maka," ta faɗa yayin da take ajiye mishi kan tebul. "Okay, shiga ciki ki ɗauke food stuff ɗin da kika kawo min," ya faɗa yana neman wurin zama. Kan sofa ya zauna. Ciki ta shiga ta fito da kayan abincin ta fice. Tun daga nesa Fina ta hango Fatima da food stuff ɗin da ta kai ma Shazim. Dama ta tsaya ne ta gani zai fito zuwa dining ko kuwa, sai gashi ta ga Fatima ta fito da kayan abincin, alamar ma ko kallon abincin bai yi ba. Juyowa ta yi ta koma bedroom ɗinta. Fatima bayan ta kai kayan abincin dining ta dawo, lokacin Ammi da Anti Juwairiya sun fito. Aira ta yi serving ɗinsu su ma kunun gyaɗar ta zuba musu. Tsit dining ɗin yayi, baka jin ƙarar komai sai na cin abincin su. Suna kammalawa su Fatima bedroom ɗin suka nufa saboda karatun exam. Tun da safe Abdallah suka kammala shirin su na tafiya Lagos, jirgin ƙarfe 10 na safe za su bi. Babu wanda suka sanar mawa da zuwan su, ko Shazim Abdallah bai faɗa mawa ba. Abdallah ne ya ce kar su faɗa musu, yana so ya yi ma Fatima bazata ne. Safuwar ma ya ji daɗin haka, zai so ya ga react ɗin Aira idan ta gan shi ba tare da ta san da zuwan shi ba. Ƙarfe 9:30 na yi suka yi ma mom sallama suka nufi airport. 10 daidai jirgin su ya ɗaga zuwa Lagos. A Abuja kuwa Uncle Ahmad ne zaune kan carpet a fan ɗin Inna, yayin da Inna ke zaune kan sofa mai mazaunin mutum ɗaya. Ta tasa shi da masifa kan ya ce abin da suka yi yana ganin ba su kyauta ba, a ce sun tsayar da ranar auren su Fatima amma a ce su kasa sanar da Ammi ko Malam. Wai tsaya, me kake nufi yanzu? Izinin su zaka nema ko me? Inna ta faɗa tana zuba ma Uncle Ahmad idanu. Cikin sigar lallashi ya fara magana. "Mama, idan muka ce za mu yi gaban kanmu ba mu kyauta ma Aisha ba, haka Malam ko ba komai a ce mun sanar da su ko da ba mu nemi shawararsu ba, amma mu yanke hukunci ba tare da mun sanar da su ba kamar mun nuna musu ba su da iko akan 'ya'yansu. Yanzu da a ce mahaifinsu yana da rai ba zai so mu yi ma 'ya'yan shi haka ba. Dama ina suke da wani iko a kansu? Ku ne dangin ubansu, don haka ku ne kuke da iko da su, kuma kowane hukunci kuka so yankewa a kansu babu wanda ya isa ya ce bai yi mishi ba, tunda ba su da wanda ya fi ku. Duk da haka mama, hakan ba adalci ba ne. Idan muka yi hakan ba mu kyauta mata ba, kuma na san da mahaifinsu ne yake raye a ce wani cikin mu ba shi da rai ba zai taɓa yi ma 'ya'yanmu haka ba. Ya kamata mu yi abin da idan mu aka yi ma ba za mu ji daɗi ba. Ko mahaifinsu ne yake raye abin da kuka yi shi zai yi, ko ma fiye da haka. Mama, ke kanki kin san wane ne shi, ba zai taɓa yin abin da muka yi ba. Yanzu dai ni ban isa na ce ga abin da za ka yi ba ko kana son ka nuna min Aisha ta fi ni a wurinka ko? Shikenan, ka je ka yi abin da ka ga dama, amma ka sani ba da yawuna ba. Mama, duk me ya kawo wannan magana a duniyar nan ba zan taɓa yin wani abu ba tare da izinin ki ba. Kawai dai ina so na sauke nauyi na ne a matsayina na babba. To in dai na isa da kai kuma na isa na ce ka yi ka yi, to ban amince ka sanar da su ba har sai ranar da za a kai lefen Fatima. Kai ni yadda nake so ma gara kawai su ji sanarwar ɗaurin aure." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood